Zama da lamita 93.1, mai sauraro, barkamu da dawowa daga sashen mu na talla. Za mu dora a cikin tattaunawar da muke yi akan batun taro da ake gabatarwa na ƙungiyar BRICS, kuma da alama har yanzu da ɗan saurin tafiya kamar yadda na ji a bayanan ka bash, kuma akwai wasu muhimman ɓangarori da ake so a gina. Misali, bankin da zai zamto shine kamar taska da waɗannan ƙungiyoyi, da ita wannan ƙungiya za ta dinga ba wa mambobinta tallafi ko kuma rance.
Ko lamuni.
Ko lamuni.
Kwarai da gaske.
To kaga dai tana dai jika. Tunda misali in haka ne, me zai bambanta wancan tsarin na ƙasashen yamma da irin hukumominsu na ba da lamuni da bankunansu na ba da lamuni da kuma wannan wanda za a samar na ita ƙungiyar ta BRICS?
Amsa ce mai sauƙi.
Mece ce amsar?
Ai sharuɗa ne zai bambanta su. Su waɗannan sun san abin da waɗancan suka yi amfani suka riƙe kafafun abokan hulɗarsu. Ba za su so su tsinduma su nisa cikin bullo da manufofin da suka daidaita da wancan. Ai in suka yi haka, to ai amfanin BRICS ɗin ma babu amfanin kafata. Ai dama ai yau kaman a kasuwa ne, kuna da manya-manyan abokan hulɗa, kowa akwai abokin hulɗarsa in ya zo kasuwa. Kai naka abokin hulɗar ga yadda aka ga yana jan ragamarka, idan ka so zaka kulla hulɗa da shi, ga hanyoyin da yake bi. Ƙarshe daga baya ma aka gane danne kai ki. Sai wani ya ce, ah, to shine in kyautatawa ce ma, in ma aka sin kyautatawa ce, dawo guri na kaga canjin rayuwa, kaga canjin manufofi da sabon tsarin kulla alakar da kai kanka zaka gamsu cewa kafi amfanuwa fiye da kana wancan hannun. To dan me za ku yaƙi da irin wancan? BRICS dole ta fito da salo nata exceptional wanda yake na daban. Ai in suka maimaita tafiyar da bankwalen ƙasashen yammacin duniya, sun kwana da sanin cewa tsarin da waɗancan ƙasashen suka bi suka mallaki ƙasashe da yawa a cikin duniya ta fuskar fitowa da manufofi da sharuɗa, to su kuma sai su waiving ɗin waɗannan sharuɗan, saboda ba za su so a ce sun yi nisa wajen tanɗar zuma a jikin abokan hulɗa fiye da kima ba. A'a, ba za su yi wannan kuskuren ba. Su in suka zo za su ce, ah, to ai kowane gida da irin tsarinsa. Yanzu ai ko a gidan rediyo misali, a FM stations da suke Kano guda nawa ne? Sun kai 27, amma kowane gida da in-house policy ɗinsa. In ma aiki za ka yi a gurin, wala Allah kila abin da za ka yi a wani gidan rediyon ya bambanta da abin da za ka yi a wancan gidan rediyon, kuma sai ka yarda da irin manufofinsa. Ai ko mu a jarida ta ɗabi akwai abin da muke kira editorial policy, akwai tsarin da muke bi. Yanzu ko labarai da muke rubutawa akwai in-house style. Yanzu akwai labarin da jaridar Guardian take rubuta shi, ba haka tsarin yadda jaridar Blueprint take rubuta shi. Akwai tsarin labaran da Daily Trust take rubuta, ba shi zo daidai da tsarin da jaridar The Nation take bugawa. Don haka akwai in-house style, akwai salo na gida naka. In ka tafi wani gidan ba irin wannan salon ba, to sai an maka orientation, an ce ga irin yadda za a wayar ma da kai don kai daidai da tafiyar gidan. Don haka kowa a gidansa akwai irin tsarinsa. In wani gidan ana dafa tuwo da daddare a ci bayan sallar magariba, wani gidan sai an yi sallar isha'i da shafa'i da wuturi. In ka fada ka samu kanka wancan gidan, dole ka bi irin tsarin wancan gidan ko ɗaya gidan. Saboda haka kowane gida yana da irin tsarinsu. To amma ni na yi imani a koyan darussan da na faɗa tun ɗazu da nake cewa sai sun dubi history, ba wai da ka ai wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo aka ɗauki dogon lokaci ake ja in ja, ake kai ruwa rana, saboda domin a sami tsarin da zai tafi ba tare da an samu tangarɗa ba. Duk inda suka ga akwai baraka za su yi ƙoƙari, ba wai sai an ga barakar ta bayyana ba a riƙa gudun yadda za a toshe barakar. Kafin barakar ta bayyana za a kalli ta ina barakar za ta faru, a toshe hanyar da barakar za ta faru. To da wahala a yi tafiyar da za a ce tsarin bai yi ba.
Mita 93.1 zangon FM Arewa Radio. Bar mu ajiye wannan batu na BRICS idan an kare zaman yau. A ranar farko ta taron maji yadda ta kaya idan Allah ya kai mu idan muka zo gobe. Amma a sani a yayin da ake wannan taron akwai ƙasashe wanda suke taro na gefe inda ake kulla alaka.
Diplomasiyar bayan fage kenan.
Diplomasiyar bayan fage. Na ga Ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta yi wani zama da ƙasar Rasha, kuma ƙasashen biyu dukkaninsu suna da ma'adinai, suna da kuma ƙarfin tattalin arziki.
Kuma ga mai.
Ga kuma man fetur.
To fiye da suke tsammani sun taho da ita tun fil azal, ba abin da zai ɗore ba ne, wata rana sai an samu canji a tafiya, wannan ko shakka ba na yi.
To bari mu tafi Gabas ta Tsakiya mu ji kuma abubuwan da ke wakana a can. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kai ziyara aiki ƙasar Lebanon domin tattauna yadda za a samu cimma matsaya wurin yaƙin da ake yi yanzu tsakanin Isra'ila da kuma ƙungiyar Hezbollah da ke ƙasar ta Lebanon. To amma mutane da dama suna ganin cewar kamar ta baya ta rago, tunda sau nawa Blinken ɗin na sagarabtu tsakanin Isra'ila, ƙasashen Qatar, Egypt da sauransu don ganin cewar an samu matsaya ta tsagaita wuta, samun tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas, kuma hakan bata ciwa ba, bare yanzu da ake ganin cewar fafatawar yanzu mai tsauri ce, tunda Hezbollah ai ta fi Hamas ƙarfin iko da kuma ƙarfin tasiri na makamai.
Kwarai da gaske. Ta yi shi sakataren harkokin wajen Amerika a Tony Blinken da shi da mai yawon tazubar ba su da bambanci. Kwarai da gaske, yawon da baya da amfani. In magana amfani da diflomasiya ne, karni da yawa, lokuta da yawa an yi, ba sai lissafi ba. Zama irin wannan da kuma wannan shataletalen da ake bi da sunan wai a gano bakin zaren tsagaita wuta yaudara ce. Bai haifar da komai ba, inda ya haifar tun lokacin da shi Blinken ɗin ya fara. Ai ba da an da tunin da gaske ake, ya kamata a hankalci mai hankali ya kalli abin da idan basira, in yi ne, in bari bari.
To in yi in barin barin, wane ne zai yi, wane ne zai bari a tsakanin ɓangarorin biyu? Magana ce ake yi ta Isra'ila a wannan hannun, Hezbollah a ɗaya hannun, ko kuma Isra'ila a wannan hannun, Hamas a ɗaya hannun. Waye zai yi, waye zai bari a cikinsu?
Ai duka baki ɗaya commitment ne ake ana buƙatar daga ɓangarori guda biyu, kowa ya nuna kamar da gaske, amma ɓangarorin da suka fi zaluntar ɓangarorin yanzu idan kika duba, ai asymmetric warfare ake, yaƙi ne da mai rauni da bai kai mai ƙarfin mai ƙarfi ba. In kika kalli Hezbollah, idan kika kalli Hamas, ai su ba za ki ɗauka cewa suna da wata tsangaya wadda suka tattara ƙarfinsu a guri ɗaya da suna military enclave ba, wanda suke da makamai, suke da masana'antun ƙera su, suke da kuɗaɗe da za su mallaka domin gabatar da warfare ɗinsu na yaƙi. Dogaro suke da taimakon da Iran take ba su da waɗansu ƙasashen daga bayan fage. Don aka tsaya aka duba su waɗannan waɗanda suke da ƙarfin da kuma suke gani suna amfani da ƙarfi akan masu raunin, ai in magana ce aka kalle ta a doro irin na da gasken ake, a su ya kamata su fara nuna commitment, su nuna da gaske suke, amma su ne ba sa so a samu zaman lafiyan ai.
A tsakanin asubar yau zuwa yanzu, alal akalla ana lissafin cewar Isra'ila ta kai hare-hare a nan kudancin Lebanon.
a nan Hezbollah?
Eh, wanda kuma har yayi sanadiyar rasa ran mutane kusan 30. In akwai wanda ake ganin cewar ya kamata a tsawatar masa, Isra'ila ce. Me yasa Amurka ba za ta yi gaba gaɗi ba, ta fito sak a mutum ta ce to shikenan, Isra'ila mu muke ba ta tallafi, don haka Isra'ila a kulki bari, a'a, dakata ko tsahirta ko saurara?
Bata bata magana ta wuce magana bataki, saboda ai waɗannan ɗin waɗanda kike ganin me yasa ba za su tsahirta ba, ai su ne kan uwar gami ziga zigi wanda suka riƙe irin wanda makera suke amfani da shi hannun da dama. Kin san ana ziga wutar, idan kika duba ƙarfin shi kansa ja yake kaman wuta. To kin ga idan kika duba akwai matsala. America, na sha faɗa a cikin wannan shirin, manufofin America a yankin Gabas Tsakiya, in dai ba su aka canja ba, in dai ba manufofin da aka yi nazarin su aka canza salon su ba, abin da ya daɗe shekara ta 76 da ake ciki a yanzu, da shugabannin da suka bijiro suka gabata a Amurka, Biden ma shi ai ga da ya fadar White House ba tsohon waje ne wanda magabatan mazauna wannan kujera Suka zo kowa da irin yanayi da zamanin da, amma bai taɓa canza manufar Amurka yankin Gabas Tsakiya ba har zuwa Biden.
To a gurguje.
Saboda haka idan akwai talla
Lokacin namu ne ike sassarfa.
A ya kusa To idan aka tsaya aka duba duk abun nan da ake, Blinken mai yaudari ne. Department of State, ma'aikatar harkokin wajen Amurka, akwai yaudara a cikinta. A Rumsfeld, Donald Rumsfeld ya taɓa faɗa, yake cewa mutane ba su fahimci irin yanayin tsarin yadda muke gabatar da ayyukanmu ba.
To ya za mu fahimta?
Eh, nake faɗa, nake cewa to ai manufofi ne. Lokacin da ya ce ba za a fahimci ayyukansa, akwai wani masani a nan Amurka din, a nan cibiyar bincike ta Brookings, a inda yake ba Rumsfeld martani a lokacin, yake cewa a to ai tsari ne wanda aka ɗora shi akan manufofin da ake yaudarar duniya ta fuska biyu, wato double standard American foreign policy, kamar yadda shi wancan masanin yake faɗa, wanda yake da fuska biyu a cikin manufofinsa da wuya ka gane gaskiya.
Shi Zalwaje Haini.
Zalwaje Haini. Blinken ya zo da man in ya je Egypt ya faɗa abun stand na America, idan ya je Riyadh zai bambanta, in ya dawo Isra'ila wajen su Benjamin Netanyahu zai saba da maganar da ya amisa. To ai na gaskiya ta kai irin masu wannan batu.
Tala kyauta. 7 biyu ta rage a gabatar da babban zaɓe a ƙasar Amurka. Duk da kuma cewar a wasu gurare an fara abin da ake kira early voting, wato Zaɓe na wuri, wanda kuma a gefe guda ake ci gaba da fafatawa tsakanin manyan 'yan takarkarin Kamala Harris da kuma Donald Trump.
zaɓe na wuri.
Ya za ta kaya ne ba shi akan wannan babban al'amari da yake gaban Amurka?
To gaskiyar magana, zaɓen Amerika, kamar yadda M. Stanton Evan yake faɗa, wani masanin political history na America, yake cewa cliffhanger ne, abu ne wanda yake ba za ka iya hasashen abin da zai faru bai, saboda dalili manufofin America a bayyane suke ga wajen cimma burinsu, musamman ta shugabanci da mai neman kujera irin ta America. Kuma M. Stanton Evan yake cewa bauɗaɗɗiyar demokradiyya ce, kamar yadda na shaka hujja da ita. Da yanzu tsakanin Biden da Kamala Harris, magana da ake tafiya a tsakanin
Kamala ko? Tsakanin Trump da Kamala Harris.
Abin da yake nunawa a filin dagar baje manufofi da kawo hujjojin sukar manufofin juna, dama kuma abu ne wanda yake duk a tsakanin ƙasashe, a tsakanin 'yan takarar nan guda biyu, da ya ta ƙarƙashin jam'iyyar Democrat da shi Trump a ƙarƙashin jam'iyyar Republic. Trump ya yi zamani irin nashi, kuma an ga abubuwan da aka na san abin da ita Kamala Harris za ta kawo a matsayin abin da za ta kafa hujja ko wukar gindi wajen ganin ta yaƙi Trump. Waiwaye adin tafiya za a yi akan abubuwan da suka faru a Capitol Hill ne, wannan 'yan jagaliyan da suka kai hari, maganar ɓoye volumes na FBI na files ɗin classified information, na bayanan sirrin da aka ɓoye aka samu FBI ta gano a gidan Trump ɗin, kundi kusan 11 volumes ne, 11 ne zuwa 13 ina ji, da kuma batun maganar alakarsa da wata film actress, da kuma abubuwan da dai ake ganin sun ɓata wa Amerika suna a idan duniya a matsayin ta na demokradiyyar duniya. Sannan kuma shi Trump ɗin zai kalli a matsayin Biden shi ne ja Amurka a ƙasa, tasirin da take da shi na riƙe kambun tattalin arzikin ƙasa na nema ya zaizai saboda goyon bayan yaƙe-yaƙe guda biyu a Isra'ila da Ukraine, wanda ana gani masu auna riba, in an zo zama auna riba, ana ganin Amerika ta yi asara ƙwarai da gaske. Zai dogara da wannan. Kuma dalilin tattalin arzikin ƙasa na da tasiri wajen kawo na ƙasa ga ɗan takarar da koda yana kan mulki yana neman sabunta kujerarsa, yana da dogon aiki a gaban shi.
Mita 93.1 zangon FM Arewa Radio. Masu sauraro, a nan za mu tsahirta mu kai gare ku a tsarin mu na faɗin ra'ayi 02064460955 da kuma 02064460956, sai 02064460957 su ne layukan da za a same mu a kai. Bari mu tafi kai tsaye ga masu sauraro. Za kuma ku iya kiran mu, za ku iya aiko da rubutaccen sako a dandalin mu na WhatsApp line 09087126715. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An cika jija da Baba Bas, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya raba ku da duniya lafiya.
Amin ya hayya.
Gaskiya tsakani da Allah muna jin daɗin wannan shirye da kuke gabatarwa, muna kwasan ilimi wanda ba shi da adadi a wannan tattaunawar da kuke yi.
Masha Allah.
Allah Ubangiji ya kara muku basira, ya raba ku da duniya lafiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Arewa Radio, Allah ya saka muku da alkhairi da kuka ware wannan fili domin faɗakar da mu, muna godiya sosai.
To madalla, muna godiya
ƙwarai. Masha Allah, masha Allah, muna godiya.
To a gaida mutanen gida. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A kashe rediyo.
To an kashe, hajiya.
Eh, kuna lafiya?
Lafiya kalau.
Eh, wato Khadija ta Rasul mai mata ya kwanta masa.
Muna jin Kamal Umar.
Yawa, tambaya ta ga Baba Bash. Kamar zaɓen Amurka da ya matso, shin ba wani fashin baki da zai hana a ɓangaren da zai samu nasara tsakanin Kamala Harris ko kuma Donald Trump? Wannan ita ce tambaya ta, Umar Bai, ka tashi lafiya.
Yau dai ba za ka ji bayan shiru mu gaya maka, saboda demokradiyyar Amerika ba irin ta ƙasar ku bace ba. Alƙalma ne suke yawo a tsakanin juna da kuma manufofin 'yan takara da za su gabatarwa da Amerikawa da kuma alƙiblar da za a fahimci kowane ɗan takara idan ya sa a gaba, alƙiblar da zai kai labari ne ko kuma a'a ya yi abin da ake ganin in yayin da wahala a gabayan sha'arin zaɓe. Lokaci bai ba dab da za mu ce maka a yanzu yanzu ga wanda zai zama shugaban Amurka. Abu ne wanda yake buƙatar nazari, saboda sai mun baje alƙalman mu kanmu a doro irin na fahimta da sanin alƙibla, sannan ko baka tambaye mu ba da kanmu za mu faɗa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malama Binta da Tara da ba shi, barkanku da aiki.
Barka dai, wa ke kan layi?
To kuna tare da Bashir Usman Jele Abban Khadija.
Na'am.
To ai na fito in muku fatan, na shigo na muku fata alkhairi kenan. Kuma muna jin daɗin wannan tattaunawa da kuke, sai dai mai addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin wannan kunci da ake ciki a duniya baki ɗaya.
To Allahumma amin, muna godiya. Kar ku manta za ku iya aiko da rubutaccen sako a dandalinmu na WhatsApp line 09087126715. Wani ya ce sunansa Bello Halilu Indirawa da ke karamar hukumar Gwiwa.
Gwiwa.
Gwiwa ko? Mun ɗauki wannan shiri tamkar makaranta. Allah ya ƙara basira. To madalla. Sai kuma wannan yake cewa da Allah ba shi da gaske ne Yahya Sinwar ya mutu, saboda wasu suna cewa wai bai mutu ba. Ya ce shi ne yake so ya ji gaskiya.
A to gaskiyar magana, duk wasu alƙalma da za a dogara da su da bayanan sirrin da suka bayyana bayan kashe Sinwar ya nuna ko a DNA test da aka yi na gwajin ƙwayar halittarsa a gawas, an tabbatar da cewa Sinwar ɗin ne aka yi wa kisan gilla. An kuma wani ya ce maka yana nan a duniya ya baka shi kuma labari ta ɓangaren sa.
Ice wai ita Amurka ba za ta iya tsawatarwa Isra'ila ba ne ko me yasa? Sako daga Kauɗi mai Arsenal ɗin.
To kai Kauɗi mai Arsenal, ai wannan abu ne wanda yake in dai kai mai bibiyar irin wannan shirin ne, mun yi fashin baki akan yaƙin Gabas ta Tsakiya da tsamin dangantaka da ke tsakanin Isra'ila da Falasɗina da Larabawan yankin Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya. Yau duk duniya wane ne yake ruruta wutar yaƙin fiye da Amurka ɗin? To tsawatarwa, ɗanka ne ka ce je ka doko ɗan wani, duk abin da za a yi, sai a ce to wai shi babansa ba zai hana shi ya ja faɗa ba. To haka yi daidai da tambayar da kai. Na'am.
Abdulrahman Salisu Bacirawa ike ce shin Amurka ita ma tana goyon bayan Isra'ila game da mamaye sauran ƙasashe makotanta?
Ah, ta ni ina ga irin wannan tambayar kamar waɗanda suka daɗe a cikin wannan shirin ma ya kamata a ce su ma sun wayarwa da wani kai. A duk abin da Isra'ila ta yi a duniya bai taɓa zama kuskure a idanun Amurka ba, kuma halal ne. Duk kuma abin da Isra'ila ta yi da sunan cin zarafi a wurin Amurka ramuwar gayya ne da kare kai. To a ina zaka gano bambancin da ke nan?
Mita 93.1. Assalamu alaikum. Salamu
Alaikum.
Na'am.
Rasulu da Baba, barkan ku da rana.
Barka da yawa, ke kan layi.
Kai tsaye kuna tare da Nura Tafiyar Alhaji Ibrahim Shakara. Baba, kullum ina addu'a Allah ya saka muku da alkhairi.
To Allahumma amin.
Fashin baki da ake mana kuma baba san lokaci na Akan kamar siyasar Najeriya. Allah ya sa mu ma wata ran a ce ga wata rana wanda siyasar Najeriya za ta gyaru sosai, wanda mai fashin ya yi zurfin tunani sosai kafin ya gano wanda zai iya lashe zaɓe, kamar yadda ake tata da Kamala Harris da Donald Trump a Amurka. A yanzu dai kusan al'alma suna kusan ba macituwo ake cewa sun ya
Ba san macituwo ba, kamar yadda kake so ka ce sai miya ta ƙare.
Wayar tasa ta ƙare.
Eh, ƙwarai da gaske. To ai wannan wani abu ne da ka bada misalin Najeriya. Ai kaga lokacin da kai magana na ce ba irin ƙasar ku ba. Yanzu mu idan a ƙasashen mu ne na Afirka, idan jam'iyya mai mulki tana ludayin tana kan ɗau, kai tsaye daga tsakanin magoya baya da yan azarbabi za su ce, "Haba, ya za ka ƙwace mu mulki gwamnati idan yana kan karagar mulki? Tuni ka yanke hukuncin wanda zai zama shugaba." Su kuma irin wannan katsalandan din da bambara ma ba irin tafiyarsa ake yin ta ba. Shi yasa nake cewa yin hasashe yau da muke program ɗin nan, wasu da yawa daga cikin masu kiran mu so suke bashi faɗa tsakanin Harris da Trump wacce ce.
To wai ka faɗa mana, baba.
Ya ina baba ba shi ya san abin da yake
To mita 93.1 zangon FM, rahotanni na baya-bayan nan na nuna da cewar mayaƙan Hezbollah sun kai harin ramuwar gayya a yau ɗin nan, a ɗazu-ɗazun nan, a wasu muhimman gurare A Isra'ila.
na Isra'ila.
Har gwamnatin Isra'ila ta ƙaddamar da dokar ta ɓaci a guraren.
E to ai wannan ya tabbatar da abin da nake faɗa lokacin da Ayman al-Zawahiri na Al-Qaeda yake magana cewa wanda duk yake tunani ƙungiya irin waɗannan ƙungiyoyin kaman Al-Qaeda ɗin, kaman Hamas, kaman Hezbollah, kamar yadda Benjamin Netanyahu yake cewa sai ya ga bayansa a duniya, al-Zawahiri tun daga lokacin da Amerika take kirarin ganin bayan Osama bin Laden yake cewa abin nan ne da ake cewa yaro bar murna karanta ya kama zaki, yana da wahala duk wata ƙungiya wadda ta kama da irin wannan ƙungiyoyin wani mahalluki a doron ƙasa ya ce yana so ya ga bayan ta yana da jan aiki, ba zai yi ba.
To Alhaji Siraji Kadiri yake cewa menene sahihancin labarin cewa wasu sojojin Isra'ila sun yi tutsu?
To wannan wani labari ne wanda yake kin kasan Siraji Kadiri, ai tutsa aiki irin na soji, abin da ake kira mutiny in the military. Wani abu ne wanda yake al'ada ne, tradition ne, yana faruwa lokuta lokuta. Kuma galibi mayaka a cikin kowace irin runduna, kamar yadda David Ensign na Cambridge yake cewa in kaga soja ya bijire ya kwabe boot da belt Ya yi bori, to ku tambaye shi a tsarin yadda ake gabatar da tafiyar yaƙin, kila ya iya yin haka akan dalilai da yawa.
bori.
Ɗaya daga cikinsu shine idan ya ga tafiyar da ake akwai zalunci da rashin adalci da abin da ake bashi Daga ɓangaren shugabanni.
daga ɓangaren shugabanni.
To wannan yana iya sawa a dalilin haka. Amma tabbatar maka da sahihancin labarin abu ne mai wahalar gaske, domin ni na sani idan ka duba website na
Akwai zancen a ƙasa, sai dai da yake ita Isra'ila tana tace irin, tana taka tsantsan da fitar da bayanai wanda duniya za ta san cikinta da kuma ainihin halin da take ciki.
Eh, ƙwarai da gaske.
Amma akwai rahotanni da ke nuni da cewar su kansu mayaƙan ba sa jin daɗi saboda suna shan kayi, suna fuskantar ƙalubale gagarumi daga mayaƙan Hamas da kuma na Hezbollah din, saboda kashe su ake yi ba na wasa ba.
Eh to ai dama abin da ke kawo irin wannan abubuwan ai kisa ne ma wanda yake duniya bata san an yi shi ba, saboda su Isra'ila suna amfani da kafofin yada labarai na yammacin duniya domin danna gaskiya da bada labaran kanzan kurege da kuma hana a san menene gaskiyar lamari. In ma abin ya faru, ni ban yi mamaki ba, domin a tsarin tafiya ta yaƙi a duk ƙasa, ko lokacin yaƙin duniya na biyu a lokacin Hitler, akwai inda aka samu affronts da yawa. A yaƙin Operation Barbarossa na Rasha da aka yi, Operation Sea Lion da aka yi na Battle of Britain na Ingila, da an samu irin wannan matsaloli. Da haka ba abu mamaki.
To ma sauraro, nan za mu naɗe tabarmar shirin kafin kuma mai sallama. Muna godiya kwarai-kwarai ga masu bibiyan mu daga ko'ina a faɗin duniya ta kafofinmu na sadar da zumunta da kuma masu kasancewa tare da mu da talatinin dare lokacin da ake gabatar da maimaitin shirin. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya fi.
Akwai saƙon Aminu Awwawa Fage wanda muka ga saƙon sai na bibiyar wannan shiri. Akwai Abba mai POS a layin Haruna Kasim, akwai Abba mai kantiya Ƙofar Ruwa, Akwai Abban Putin, kin ji shi wani ma sunansa Abban Putin saboda ƙaunar da yake wa Vladimir Putin.
Ikon Allah.
Eh, ƙwarai da gaske. Kin san shi kowa da inda aka mai 'yan bal ne. Wani zai ce Chelsea, wani zai ce AC Milan, wani ya ce Liverpool, wani ya ce Real Madrid.
Shi dai Putin yake.
Shi dai Putin yake. Muna godiya ƙwarai da gaske.
To shi
Na ga sako daga ango Abdul ɗan hutu, sabon angon da bai wuce kwana 5 ba, amma mun da ya tafi. Eh, ƙwarai ko, daga nan garejin su da Muna godiya.
Allah ya ba da wuyan ɗauka.
Kuma jiya na ci karo da wasu daga cikin manya-manyan hafsoshi a hukumar nan ta kula da gidan gyaran hali wanda Alhaji Ado Ino yake jagoranta a nan kan titin Bompai. Akwai manya-manyan senior officers masu lambobi rabatso a jikin rigarsu, har ma da PRO ɗinsu musu ba ƙofar Nasara, suka zo suka kawo mu baya, suka ce ka miƙa saƙonmu na jin daɗi ga ta Rasulu mai yabbata. Na alkawari na ce zan gaya miki, kuma gashi saƙo makoko ni na sauke nauyina. Muna godiya ƙwarai da gaske Jamila Ado Ashana da Amina Yankaba masu kujerar dindindin, da kuma Aisha Ibrahim mai tsamiyar buka, ma'aikaciya a asibitin Bela Zarfi. Ina godiya ƙwarai da gaske, sai Allah kai mu a cikin shirin mu na gobe. Bisa.